Shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari ya gabatar da sallar Juma'a a babban masallacin ƙasa. Bayan kwashe wasu shekaru, shugaban ƙasar Muhammadu Buhari a ranar Juma'a 24 ga watan nan da muke ciki ya gabatar da sallar Juma'a a babban masallacin da ke Abuja. Hakan na da alaƙa cikin shirye-shiryen da ake gabatarwa domin bikin rantsar da shi a karo na biyu a ranar 29 ga wannan watan. INEC ta yi magana kan hukuncin kotun ƙoli a zaɓen Zamfara. Hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC a turance ta ce za ta bayyana matsayinta a kan hukuncin da kotun ƙoli ta yanke na soke ƙuri'un 'yan takarar APC a jihar Zamfara yayin zaɓen 2019. Gwamnatin Nijar za ta shiga tattaunawa da malamai. Bisa ga wata yarjejeniya, gwamnati ta yanke shawarar tattaunawa tare da malaman gaba da sakandare a teburin sulhu wanda za a gabatar da shi a nan gaba. Shugaba Muhammad Isufu ya sha ruwa da marayu. Shugaban ƙasar ta Nijar Muhammad Isufu ya samu shan ruwa tare da matan sojojin da suka rasa rayukansu don yaƙi da ta'addanci a ƙasar. Sannan ya samu rakiya ta ministan tsaron ƙasar wato Kalla Muntari da kuma Janar Ahmad Muhammad, sannan ya yi alkawarin taimaka musu ta kowane ɓangare. Mataimakiyar shugaban Bankin Duniya ta amince da ƙoƙarin mutanen Mani. Mataimakiyar shugaban Bankin Duniya Mrs. Annette Dizon ta amince da hanyoyin sana'o'in da matan garin suka ringa bi a sakamakon ziyararta ta yankunan Mani da ke yankin Harazit Albiyar da kuma ganin nasarorin da Bankin Duniya yake samu a ƙasar ta Chadi. Shugaba Paul Biya ya karɓi baƙuncin tsohon ministan Rwanda. Shugaban Paul Biya zai gabatar da jawabi a gaban tsohon ministan harkokin wajen Rwanda wanda ya iso ƙasar Kamaru a jiya da yamma, sannan zai kuma kwashe kwanaki 2 yana ziyarar aiki a ƙasar ta Kamaru. Hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasar Ghana za ta raba CD miliyan 1.5 ga waɗanda ibtila'i ya afkawa. Hukumar za ta raba maƙudan kuɗaɗen ne wanda sun kai kimanin dala 200,000 ga mutane 96 da annobar gobara ta kama su a gidan mai a tun shekarar 2015. An naɗa Ayew a matsayin sabon kaftin ɗin Black Star. Kocin Black Star Kwesi Appiah ya ambaci Andre Ayew a matsayin kaftin ɗin tawagar. Wannan ya biyo baya ne bayan ganawa da manyan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ghana wato GFA a turance suka yi na'am bisa umarni da kuma amincewa da goyon baya akan naɗin da kocin ya yi. Ƙasar Turkiyya za ta taimaka wa Falasɗin da kayan more rayuwa na kimanin dala miliyan 3.5. Sakamakon yarjejeniya tsakanin ƙasar Turkiyya da Falasɗin a shekarar 2017 na ba wa ƙasar taimakon azumi da kuma kyautata alaƙa tsakaninsu na ƙasashen guda biyu.